Isn't it so amazing? You will hear, but let me read in English, but you will hear it in Hausa, that a sitting governor in Nigeria, Governor Ganduje of Kano, could boldly gather Islamic clerics and say that wannan tafiyar nan yaki ne na jihadi. Look at what he said. Ganduje said, history will not repeat itself and there will be no annulment this time around, referring to the Muslim Muslim ticket of Abiola. He gathered all sheikhs and Islamic clerics in Kano a few days ago. Listen to the person who convened that meeting, Dr. Abdul Mudabir Muhammad, the convener of the meeting. This is what he said. The purpose of this meeting: the participants are Muslims and Islamic clerics. We gathered Muslims from all persuasion to enlighten them on ensuring that the Muslim Muslim ticket succeeds. We invited over 75 Islamic groups from several states, including Yoruba and Igbo Muslims. We told the Islamic clerics, the participants, that the issue is not about building infrastructure for the nation, but the major issue is who will promote Islam. We told the participants that a Muslim, wherever he is, is better than a Kafiri or a non-Muslim. And if you bring two Muslims together, referring to Muslim Muslim ticket of Tinubu and Shettima, they will give you the victory that one Muslim will not be able to give you. This is the reason why we are enlightening people to understand that the main objective is that Muslim Muslim ticket is a jihad to us. Sheikh Abdullah Saleh, Pakistan, the leader of the Izala in Kano State, this is what he said. We trace the history of how the candidate, referring to Tinubu, has always desired for, as well as work for a Muslim Muslim ticket. He ensured Muslim Muslim ticket between Ribadu and a Yoruba Muslim. He also heavily supported the Abiola Kingibe Muslim Muslim ticket. Now, I will give you a few minutes. Listen to the video in Hausa by yourself.
Wajen cin zaɓe idan Allah ya yarda.
Addinin Musulunci shiyyar Arewa maso Yamma ya bayyana makasudin shirya taron.
Wanda manufarmu shine mu musulmai ne kuma mu masu wa'azi ne, shi za ka tara malamai na ƙungiyoyi daban-daban da kuma malaman tsangaya da malaman zaure da malaman da suke hawa mambari domin wayar da kan mutane dangane ga wannan aiki da muka sa gaba na tabbatar da zaɓen musulmi da musulmi, abinda ake ce Muslim Muslim ticket. Ƙungiyoyin da muka gayyata na addini sun kai kusan ƙungiya 75, musamman ƙungiyar Izala ta Kaduna da Izala ta Jos da kuma Salafiya da Kadiriya da kuma Tijjaniya da JTI da M1 da Form 1 da Sautin Da'awa, abin Musulmin Da'awa, Women in Da'awa da ƙungiyoyi da yawa na mata da na maza gaba ɗaya kowane, da kuma ƙungiyoyin uwanmu Yarabawa da suke da zaune a nan, da ƙungiyoyin musulmai yan uwanmu Igbo, da ƙungiyar limamai ma ta jihar Kano, duka kowace ƙungiya mun taɓa ta saboda zama akwai kyakkyawan wakilci don a isar da wannan sako din. Babban abin da muka nuna malamai cewa shine ba wai magana ba ne mu zo mu maku titi ko kuma mu maku wani alƙawarin cewa za a baku makamai ko me, ba shi ba ne. Abin da ake magana shine waye zai tabbatar da girman musulunci kuma ya ɗaukaka darajar addinin mu, ya mutunta addinin mu, wannan ɗan takarar da aka zama tare da shi. Yayin da ya wulaƙanta addinin mu, za mu ce mutane ba ma tare da shi. Amma babban abin da muke nuna mutane cewa shine musulmi a ko ina yake ya fi kafiri, kuma in ka haɗa musulmai guda biyu za su baka nasarar da musulmi ɗaya ba zai baka. Shi yasa muke ta wayar da kan mutane dangane ga fahimtar wannan manufar tamu cewa lalle musulmai musulmi da Muslim Muslim ticket wani abu ne adi a wajen malamai.
Shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kano, Sheikh Abdallah Saleh Pakistan, cewa ya yi.
To, an tattauna dai na farko akan tarihin yadda shi wannan ɗan takara ya daɗe yana da wannan yunwa ta maganar Muslim Muslim ticket. An ga yadda ya haɗa takarar Rivers musulmi kan ɓangaren su, takarar Abiola da shi da Babagana Kingibe. An ga kuma yadda ya nacin Zama ɗan takara.
Any of them that feels Muslim Muslim, that is the one I should campaign for. Not because of anybody. I'm not after anything. Ba wani ɗan takarar da zai musulunci aiki. Babu. Ko a Kaduna sai da Allah ya yi amfani da wani gwamna ya taka ma arnin jihar nan burki tukun suka fahimci cewa arnin. Amma ku tsaya kuna wani wuni wuni wai adalci, su suna muku adalcin ne? Su suna ɓoye gabansu ne? Mutanen Gombe ne ce da su ku Gombawa duka duka local government ɗin kafirai guda uku ne, amma kuna ba su deputy governor. A Plateau muna da musulmai amma sun hana mu komai. Muna ai malam ka san adalci. Jahili ne, baka san ma adalcin ba. You don't even know the concept of adalci. So this is transformation. Go and vote wisely for transformation. Any political juggernaut has to fulfill 7 or 10 point agenda. We need security, food production, quality education, job opportunities, shelters for the citizens, and healthcare delivery system, unepileptic power supply. Are you counting? Good water, good water, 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 water.
The question I would like to ask all of us. I don't know any other time in the history of man where religion has ever conquered the kingdom of God. Now, let me speak to all right-thinking Muslims and right-thinking Christians. We will not allow religious bigots to decide the future of Nigeria again. Whether you're a Muslim, whether you're a Christian, Nigeria is our country. In the next few days, sincere Nigerians, patriotic Nigerians, we must prove to these religious bigots that there is no time in history where the plan of men has always overshadowed God of justice. This second Islamic scholar said, "Ai ba maganan adalci bane. It's not a matter of justice." If it is not the matter of justice, you're not on the side of God. I am speaking on behalf of thousands of Muslims that are following me and millions and millions of Nigerians that are following me, that the year 2023, this year, we will push the wrong people out of power. We must defend the labor of our hero past. The question I would like to ask this northern illiterate, educated illiterates. The president of Nigeria is the minister of petroleum. Yet under Buhari, Nigeria is losing every penny. They cannot account for one kobo. The poorest capital in the world is northern Nigeria. Illiterate, insecurity, northern Nigeria. Boko Haram, northern Nigeria. ISWAP, northern Nigeria. But yet they are the ones in control of power. It's not about religion. They have deceived us with religion for too long. Ah, mu 'yan arewa ne, musulmai ne. Ah, mu fa, Kirista ne. No, this time we are going to bring the right people. And that's why I commend the boldness and the courage of this state man. He doesn't need to do it. He doesn't have anything to lose or to gain. The former President Olusegun Obasanjo. I commend him. I bow my hat. He's doing it for you. He's doing it for your future.
He can keep quiet like any other. I can keep quiet like any other preacher. I am not doing it because I need anything. But time is up that the suffering of Nigerians must come to an end. So I challenge every one of you to refuse any monetary inducement, material inducement. This is the time that everybody will need to use their resources to take over the polling units. Now, there are over 100,000 polling agents right now that have registered on that link. You can see a link. Check it. If your polling unit has not fallen there, make sure that you send your passport, your ID card, your information. In the next few days, we will prove to these men that we Nigerians, we are tired of where we are, and God has brought us into the year for us to enter into the new Nigeria. Don't be intimidated. They will intimidate you from market to market, street street. You will hear the drums of war. But lean and relax in the arms of the Most High God. There is a message that you will receive in Hausa and the last video that will be played out. Spread this message to every patriotic Nigerian and every citizen of this country that believes in the new Nigeria. We have less than 4 to 5 weeks to get into the election. With this voters card, we will check them out. And we will bring in I and my family and all my followers. And if all of you are here following me, we will vote for Peter Obi and Datti Yusuf Ahmed. Stand on your feet and shout, yes! Move to three people and said, welcome the new Nigeria. Lift up your flags. Wave your flag. Wave your flag. Wave your flag. Shout it, Nigeria must be safe. Nigeria must be safe. Nigeria must be safe. Now I want to say to you, send this message to every Nigerian, both within and in the diaspora, that this time we will not give our eyes sleep and we will not rest until Nigeria becomes a praise upon the earth. If you believe for a new Nigeria and you are going to be the instrument, shout one more time the loudest shout of praise to the Almighty.
Barka dai jama'a, ina yin wannan bidiyon ne martani zuwa ga wani malami, Sheikh Muhammad bin Othman Kano, wanda kwanan nan ya samu wata sana'ar yawo yana cika kunnuwan mutane da bayanai cewa su zaɓi Muslim Muslim ticket, wanda yin hakan ba laifi ba ne, amma hujjojin da yake kawowa akan cewan dama ce ta samu duk inda musulmai suke tsammanin suna da yawa ko suke ganin sun fi Kirista rinjaye, to sai su gaggauta su wato su danne su, su murkushe su. Babban misali da ya ɗauko shine jihar Kaduna. Ya ɗauko jihar Kaduna yana yaba wa Nasiru El-Rufai akan rawan da ya taka. Rawan da ya taka kuwa ba wai ga tsare rayukan mutane ba, ba ga kawo ci gaban tattalin arziki ba, amma ga yadda ya Muslim Muslim ticket. Idan wasu ba su sani ba, ba lallai wai ya ci zaɓe ba ne. Da ɗaurin gindin Janar Muhammadu Buhari da shi kanshi Nasir El-Rufai suka yi maguɗi.
Suka ɗauko mace musulma saboda su kauda Kirista daga fagen siyasan jihar Kaduna, saboda a idon duniya a ɗauka yana yi ne saboda gender equality ko kuma saboda kyautatawa mata. Alhali kuwa aƙida ce, bakar aniya ce ta addini yake bi. Shi yasa jihar Kaduna yau ta zama headquarter 'yan ta'adda. A jihar Kaduna ne ake kaɓa jirgin saman Air Force. A jihar Kaduna ne 'yan ta'adda suke kai wa NDA hari, su kashe sojoji, kuma suka yi kidnapping wasu daga cikinsu. A jihar Kaduna ne ɗalibai na College of Forestry na Kaduna aka ɗauke su, aka je aka ɓoye su a jeji. Sojoji ba san inda suke ba, amma irin su Sheikh Mahmud Gumi suna iya zuwa su tattauna da su, har ma su gaya musu cewa sojojin da suke Krista su ne suke kuntata musu, amma ba sojojin da suke musulmi ba. A jihar Kaduna ake kulla wannan munafuncin. A jihar Kaduna da aka yi wa basarake Krista kisan gilla, sannan gwamna ya je ya mai da wurin emirate, ya naɗa musu sarautan emir. Wuri ne da mafi rinjaye Krista ne. A jihar Kaduna ne ake kwatantawa mutane misalin yadda ake amfani da ƙarfin gwamnati, wato state powers, a ɗora ƙarfin wani addini akan wani babu gaira babu dalili. Yana tsammanin kenan sun yi rinjaye, ba rinjaye ba ne. Wayannan mutanen da kake kira arna ba arna ba ne, Krista ne su. Kuma a aƙidarsu da Allah da suke bi, wanda suke kira Yahweh, Allah na Ibrahim, Yakub da Ishaku, kai mafi kankanci cikinsu ya fi ka imani, mafi kankanci cikin addinin Krista ya fi ka imani, mafi kankanci cikin addinin Yahudanci ya fi ka imani. Saboda haka wayannan mutanen ba wai an murkushe su ba ne kawai dai saboda yau an tara kwamishinoni sun zama zallan musulmai, ko ministoci sun zama musulmai, ko gwamna da deputy sun zama musulmai. Wannan bai nuna an murkushe su ba. Saboda haka yana yawo yana yaudaran mutane. Ina so ku sani, ire-iren wayannan malaman ba su ne mafi rinjaye ba, kuma ba su ne wakilan musulmai ko addinin arewacin Najeriya ba. 'Yan kalilan ne a cikinsu wayanda suna goyon bayan 'yan ta'adda, kamar irin su Sheikh Mahmud Gumi, wayanda suke cewa kada a zaɓi wanda zai zo ya murƙushe 'yan ta'adda, amma a zaɓi wanda zai zo ya biya musu bukatan saboda a zauna lafiya. Babu wani wuri a tarihin duniya inda aka taɓa biya wa ɗan ta'adda a buƙatar shi. In ka je Afghanistan, har yau ana cin mutuncin mutane, kuma wayanda ake cin zarafin su musulmai ne. In ka taho Najeriya, shugabancin Buhari da yadda ya mai da kowane mukami na ya zama ciwon sai musulmin arewa ne zai riƙe, bai kyautata rayuwar 'yan Katsina ba inda ya fito, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a Zamfara ba, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a Niger ba, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a jihar Kaduna ba, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a Arewa maso gabashin Najeriya ba. Saboda haka mu kauda, mu daina sauraron irin wayannan mugayen mutanen. Irin su ne za su iya amfani da ƙarfin 'yan ta'adda ba don komai ba domin su kashe Krista. Kristan Najeriya kuwa ba su ne dalilin da ya sa ake wayannan kashe-kashen ba. Kristan Najeriya ba su ne Boko Haram ba. Kristan Najeriya ba su ne ISWAP ba. Saboda haka in ya fito yana kamfen ɗin shi yana iya yi, amma ya ɗebo addini yana neman ya kawo ƙiyayya, yana neman ya tada yaƙin basasa a Najeriya. Saboda haka a yi banza da shi. Ire-irensu suna nan bila adadin. Saƙona ga 'yan Najeriya shine mu sani cewa lokaci yayi da za mu haɗa kai, lokaci yayi da za mu kauda bambancin addini da na ƙabilanci, mu zaɓi shugaba wanda zai zo ya yi aiki, wanda zai zo ya kyautata rayuwar talaka, wanda zai tsare rayukanmu, amma ba shugabanni da irin wayannan sheik ɗin suke zuwa suna yawo suna yayatawa ba, cewa a haɗa kai a murƙushe arna, a haɗa kai a taka ma arna birki. Wayannan mutanen ba arna ba ne, wayannan mutanen suna da Allahn da suke bi. Kai kuwa banda bakar kiyayya babu abin da ke a zuciyarka. Baka je kayi kuka akan an kashe mutane a Zamfara ba, baka je kayi kuka akan almajiran da suke yawo akan titi ba, baka je kayi kuka akan cewan babu tsaro a Najeriya ba, amma kai naka kawai shine a yi gangami a danne talakawa, a yi gangami a murkushe arna. Ita kenan buƙatar da kake so a biya maka. Saboda haka ina so in mai da hankalin mu ciwon ire-iren mutanen nan 'yan tsiraru ne, ba su da yawa. Kawai suna amfani ne da ɗan fawa ɗin da suke da shi su riƙa yaudarar mutane, suna kawo wa mutane tashin hankali. Na gode. Idan ka ji wannan ka yayata. Idan kai fasto ne, idan kai limami ne, idan kai daga kudu kake ko daga arewa, mu yi iya ƙoƙarin mu ga da cewa mun wayar da jama'a, mu nemi shugabanni da za su maido da darajar Najeriya da darajar ran mutum a Najeriya. Na gode.